Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A kamar yadda kuka sani, sunana Manir Garba Ato, wanda aka fi sani da MNR Nigerian Boy. A yau insha Allah bidiyon mu za nuna muku yadda za ku samu kuɗi ta hanyar application na Opera Mini. So za ku samu kuɗi cikin kwanciyar hankali, kuma za ku samu kuɗi cikin natsuwa, za ku samu kuɗi masu ɗimbin yawa. So yin uwa, za mu yi amfani da Opera Mini wadda kuka sani, amma sai dai new update ce, sabuwar update ce. Da haka za mu aje muku link ɗinta a description. Maybe wanda kuke da shi ba shine za ku yi amfani da shi ba, domin kasancewar ba da su ake yi ba. So yan uwa, mu shiga bidiyon kai tsaye. So yan uwa, da Allah muna roƙo ga duk wanda bai muna subscribe ba, idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, ya daure ya danna ta. Yana danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, ya danna wannan ƙararrawa domin daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da shi. Sannan yan uwa, muna roƙon da Allah idan bidiyon ya burge ku, daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanin ku share domin kowa ya gani ya karu. So yan uwa, za mu aje muku link ɗin ku a description da kuma comment. Kai tsaye da kun je kun taɓa wannan link, za ku ji mun ce ga link ɗin application na Opera Mini. So kai tsaye kuna taɓa shi, kai tsaye zai kai ku Play Store ku yi downloading ɗin wannan Opera Mini ɗin. Kuna yin downloading ɗin ta, idan muka nuna muku yadda za ku register, kai tsaye sai ku register ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi ku cire kuɗin, ku yi amfani da kuɗin ku ba tare da wata matsala ba insha Allah. Don haka mu je mu fara bidiyon. So da farko kana shiga kai tsaye, kamar yadda na gaya muku, link ɗinku yana description, ni kuma link ɗina yana WhatsApp. Zan je WhatsApp kai tsaye in ɗauko link ɗina. So kamar yadda kuke gani, ina shiga WhatsApp kai tsaye za ku ga link ɗin. Ina zuwa kai tsaye zan taɓa link ɗin. Bayan na taɓa link ɗin, kai tsaye za nuna in zaɓi dukkan kalar Opera da nake so in amfani da ita. Kai tsaye bari mu shiga wannan Chrome ɗin. Muna shiga wannan Chrome ɗin, kai tsaye za ka ga ya je ya yi searching. Yana yin searching zai kai Play Store direct. Yana kai Play Store, za ka ga mun je mun yi amfani da wannan Opera ɗin. Kai tsaye mun riga mun yi downloading ɗin Opera ɗin, za ku ga ta nan kai tsaye ta ma bayyana. So kana yin downloading ɗinta, kana install ɗinta, kai tsaye kana buɗe ta za ka ga ta nuna maka wannan fuskar. Tana nuna maka wannan fuskar, za ta baka dama ka sa lambar ka. Kana sa lambar ka, register ka za ta ci gaba da abin nan. So idan kana ɗan Najeriya, kai tsaye za ka yi amfani da lambar ka ba tare da ka samu matsala ba. Idan kuma ba Najeriya kake ba, za ka iya zuwa nan ƙasa, gashi nan inda ka ga an rubuta "changing country", sai ka danna ka zaɓi ƙasar ka. So kuma za ka ga duk ƙasar da kake, kai tsaye ta baka ƙasar da kake, ta baka code ɗin ƙasar da kake ba tare da ka samu wata damuwa ba ka je zuwa neman ƙasar ka. So yan uwa, tana ba mu wannan fuskar, sai mu zo mu sa lambar da za mu rijista da ta. Amma kai tsaye idan mun zo sa lambar, za mu cire zeron farko kamar yadda kuka sani. Kai tsaye bari mu sa lambar mu mu rijista, ku ga yadda za ku rijista. Muna zuwa kai tsaye sai mu sa lambar mu kamar haka. So muna sa lambar mu kamar haka, kai tsaye sai mu zo nan ƙasa mu danna next. Muna danna next, kai tsaye zai yi searching. Yana yin searching zai ce muna ya turo mana wasu verification code wanda za mu yi amfani da su mu saka a nan. Kai tsaye za ku gashi nan sun riga sun sauka. Suna sauka za ka kai yana ci gaba da login, yana ci gaba da login, zai yi buɗe muna a fuskar application ɗin kamar yadda kuka sani. So kai tsaye za ku ga nan sun buƙaci mu sa sunan mu, sannan kuma nan sama sun ce mu saka hoton mu. So muna zuwa kai tsaye sai mu zo mu zaɓi hoton mu mu saka idan muna so. Idan kuma ba mu so, kai tsaye za mu iya barin hoton mu. Za mu zo mu saka sunan da muke so a nan, ko kuma sunan da ake kiran mu da shi. Misali sai mu sa Manir, Manir 1. Kamar yadda kuke gani, muna sa wannan NK1, sai mu zo mu danna next. Muna zuwa nan ƙasa muka danna next. Idan ba mu wannan sunan, kai tsaye zaka ga ya wuce. Idan kuma akwai mai wannan sunan, za su ce mu canza wannan lambar. So muna danna, kamar yadda kuke gani, application ɗin ana yin chatting da shi, ana fira daki da kuma sada zumunta kamar yadda kuka sa ana yi da kowane social media. So kai tsaye sai mu zo mu danna skipping. Idan muna so mu je mu yi register ne, mu yi nemi waɗanda suke da register akan wannan application na Opera, za mu je next. Idan kuma ba mu buƙata, kai tsaye za mu zo mu taɓa skipping. Za mu taɓa skipping ne domin kawai mu za mu nuna muku ne yadda za ku samu kuɗi da wannan application kai tsaye ba tare da wata matsala ba. So muna danna skip kamar yadda kuke gani haka, za a buɗe mana fuska kamar haka. Yana buɗe mana fuska kamar haka, za ku ga application ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani, ya riga ya buɗe muna, ya ba mu dama a mu je inda muke so cikin application ɗin. Gashi nan za ku ga username ɗin mu, gashi nan Manir one, gashi nan dai duka ya buɗe muna fuskar application kamar yadda kuke gani. So maybe wata ran yana iya buɗe muna haka wannan ta chatting. Duk wani wanda yake da kake da lambar shi, idan ya rajista wannan application ɗin, bi ma'ana ya rajista wannan Opera Mini ɗin, kai tsaye zaka ga lambar shi nan, zaka ga sunan shi, za ku yi chatting da shi ba tare da wata matsala ba. Sai abin da ya shafi neman kuɗi da wannan application na Opera Mini, kai tsaye sai ka zo nan gurin da kaga an rubuta "My have".
Kawai sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zai baka profile ɗinka da sauran bayananka waɗanda kake da su. Idan kuma sunan bai maka ba, kana iya zuwa nan ƙasa ka canza, gashi nan canjin name, sai ka zo ka canza nickname ɗinka. So bayan ka zo ka canza sunanka, sai ka yi amfani da kalar sunan da kake so. So a nan abin da za ka yi, sai ka zo nan sama gurin layin bakin ga, za ka ga wanda alamu na icon abin nan ɗin code ɗinka, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zai kai ka zuwa ga link ɗinka. To abin da za ka yi a nan, link ɗinka za ka je ka yi share wa abokananka su rijista. Idan suka rijista, za su turo maka lambar su, sai ka je ka cike wannan abin gaɗin. Duk wanda ya rijista da wannan application, kai tsaye za su baka ₦200. Za su baka ₦200. Idan mutum biyar suka rijista application ɗin, za su baka ₦1,000. Idan mutum 10 suka yi, za su baka 2,000. Idan mutum ka samu mutum 50 ma, za su ba ƙara maka ₦1,000 ta bonus, ta kyauta kenan. Bi ma'ana za ka samu, bayan ka samu ₦5,000, sai ga kuma naira dubu, a bayan ka samu ₦20,000, sai ga kuma ₦1,000 wadda suka baka bonus ta kyauta kenan. Ka samu ₦21,000. Maybe kila in har Allah ya taimake kana da wanda za su rijista sosai sosai, za ka iya samun sama da ₦20,000 a rana. Bi misali, za ka iya samun mutum 50 su rijista wannan link naka. So kana zuwa kai tsaye ka taba nan, kana taba sai su ce ka nan ka yi wannan abin nan na scanning ne. Nan kuma na sama shine za ka yi share zuwa ga abokananka. Duk wanda ya wannan rijista ya turo ma lamba, ka je ka cike. So kana cikewa, za su turo maka kuɗinka a account ɗinka na OPay. Account na OPay kuma, insha Allah za mu yi muku bidiyon yanda za ku buɗe account na OPay. Shi ma ba wata matsala ne da shi ba, ba wahala gare shi ba. Shi ma da kasan banki ne, za ka iya faɗaɗa shi daga ₦10,000 suke basa zuwa, idan ka ƙara mai, kana ƙara mai girma, kana ƙara mai girma, har zuwa miliyan 50 yana ɗauka account ɗin OPay. Sannan kuma shi ma yana da tsaro sosai kamar yadda ka san account ɗin banki. So za mu yi muku bidiyo yanda za ka buɗe account ɗin. Bayan ka buɗe account ɗin, za ka saka musu lamba account ɗin, za su tura maka kuɗinka, kuma za ka yi transfer ɗin kuɗinka ba tare da wata matsala ba zuwa account ɗinka na banki, ko kuma za ka iya zuwa a cire, ko kuma ka wa mai POS transfer ya cire ya baka kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Da haka a nan sai ka zo ka danna share. Bayan ka danna share, kai tsaye za ka ga ya baka zaɓukan ka kamar ga sunan WhatsApp, Facebook da Instagram da dai sauran social media. Kai tsaye kana zuwa sai ka nemi inda kake da abokani. In a WhatsApp kake da abokani, sai ka danna. Idan kuma Facebook ne, kai tsaye sai ka sa a Facebook ka yi share, ka gaya wa abokanin ka su rijista. Suna rijista, suka turo ma lambar, kai tsaye za su abin nan, za ka cire kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Don haka mu je mu nuna muku yadda tsarin lamarin yake. Kai tsaye ka gama wannan rijista, sai ka zo misali kamar haka, sai mu shiga link ɗinmu kamar yadda kuke gani. So muna zuwa sai mu shiga link ɗinmu wanda za mu cire kuɗinmu kamar yadda kuke gani haka. Idan an rijista da mu, zai buɗe muna fuska kamar haka. So bayan ya buɗe muna fuska kamar haka, da farko za su ce muna gashi nan good quality referral. Duk wani referral wanda muka samu, duk wanda ya rijista mutum ɗaya, za su ba mu ₦200. Idan muka samu mutum 50, za su ƙara mana ₦1,000 a cikin kuɗin mu. So idan muka samu mutum 100, za su ƙara mana ₦5,000 a cikin kuɗin mu na kyauta kenan. So bayan ka riga ka samu waɗanda suka yi rijista, za ka zo nan ƙasa, za ka zo nan ƙasa, za ka zo nan ƙasa kamar yadda kake gani gashi nan. Nan inda suka rubuta "What is your happy phone number?", sai ka zo nan ka sa phone number wancan wanda ka yi rijista da shi, bi ma'ana lambar kawai da ka yi rijista wannan Opera da ita. Kana sa nan gurin, sai ka zo ka sa username ɗin da ka sa can kamar yadda kuka gani mun sa Manir 1, sai mu sa Manir 1 shi ma a nan. Daidai abin da muka sa can shi za mu sa a nan. So muna zuwa sai mu zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani gashi nan, suka ce sai mu zo mu sa lamba account ɗinmu na OPay. Gashi nan kamar yadda kuke gani, OPay account number, sai mu zo mu saka. Muna saka nan ƙasa, kai tsaye za su yi abun nan ɗin, za su checking ɗin ayyukan mu su ta gane haka ne, kai tsaye su turo mana kuɗin mu. Sai nan ƙasa suka ce mu zo mu sa sunan mu na account ɗin OPay. Idan muka sa sunan account ɗin mu na OPay, kai tsaye za su turo mana kuɗin ba tare da wata matsala ba. Sai nan abin da ya shafi wa'annan da kuke gani, suka ce a mutum nawa kai inviting. Idan mutum biyar ne, sai ka danna biyar ɗin ga. Idan kuma mutum 10 kai inviting, sai ka danna nan 10. Idan mutum abin kai 20 kai, sai ka danna 20. Idan kuma mutum 50 kai, sai ka danna. Idan mutum 100 kai, sai ka danna 100. So kai tsaye misali sai mu zo mu danna biyar kamar haka. Idan mun danna biyar ko kuma mu danna mutum 10 suka yi muka yi invite, muka gayyata, to anan ana buƙatar duk misalan lambobin mutum 10 ɗin nan kamar da kuke gani. Misal lamba ta ɗaya na misal lamba ta biyu.
Mu sa lamba ta uku nan, mu sa lamba ta huɗu, mu sa lamba ta biyar, mu sa lamba ta shida, mu sa lamba ta bakwai, mu sa lamba ta takwas, mu sa lamba ta tara, mu sa lamba ta 10. To bakin mun kawo nan, nan sauran za mu bar shi ne, ba sai mun cike ba. Sai mu zo ƙasa, mu zo ƙasa, mu zo ƙasa duka nan mu hita batun shi saboda mun riga mun cike can. Kai tsaye muna zuwa ƙasa duka, za ku ga nan wurin da aka rubuta submit, sai mu taɓa submit. Muna taɓa submit, kai tsaye zai wuce. So bayan ya wuce, kai tsaye za su ce muna mu yi haƙuri, za su yi cikin su gane cewa lallai an yi rijista da wa'annan lambobin. Da sun tabbatar cewa an yi rijista da wa'annan lambobin, kai tsaye za mu ji alert ya sauka a account ɗinmu na Opay. Yana sauka muna iya tura shi a First Bank, Keystone, Unity, Zenith, duka UBA da sauran bankuna waɗanda in dai mun rijista, kai tsaye za mu tura musu kuɗin, ko kuma mu je POS mafi kusa garin idan muna buƙatar kuɗin yanzu yanzu, mu yi mai transfer kawai ya ba mu kuɗin ba tare da wata matsala ba. A wannan link ɗin da kuke gani na cire kuɗin, kai tsaye yana cikin WhatsApp ɗin mu. WhatsApp number namu za mu aje muku kamar da kuke gani. Wannan shine WhatsApp number namu. Kai tsaye da kun yi rijista, ku muna magana, ku turo mana lamba kawai. Kai tsaye lamba ɗaya za ku turo mana. Da kun shiga kawai kuka turo mana lamba ga WhatsApp ɗin mu, lamba ku ga WhatsApp ɗin mu da kuka yi wannan rijista, kai tsaye za mu tura muku wannan link na cire kuɗin insha Allah ba tare da wata matsala ba. Don haka a bidiyo na gaba za mu yi muku bidiyo wanda za ku buɗe account ɗin Opay ba tare da kun sha wahala ba, Opay cikin sauƙi ma insha Allah. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manar One TV.